Idan za su fassara ayar, abin da za su faɗa kenan. Kai ma in za ka fassara ayar, abin da za ka faɗa kenan. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda kuke. Kaga wannan ta tabbatar maka cewa yana ko ina ɗin kenan. Idan ka zo ka ce a'a, Jahamiyya su ne suke tafiya akan haka da Mu'tazila da kuma Qadariyya. Na'am, na yadda cewa Jahamiyya da Mu'tazila da Qadariyya su suke tafiya akan wannan. To amma menene Mu'tazilan suka faɗa? Menene Qadariyan suka faɗa? Menene Jahamiyan suka faɗa? Ma'ana menene dalilansu na faɗan haka? Ko da Jahamiyya da Mu'tazila sun ce Allah yana ko ina, wani aya suka ja suka ce Allah yana ko ina? Saboda ba kana kallon wanda ya faɗi magana ba, a'a, me mai maganar ya faɗa, wanda ya faɗi wannan maganar me ya faɗa, sannan meye dalilinsa akan maganar da ya faɗa. Saboda ita gaskiya ba ma daga Jahamiya ba, ba ma daga Mu'tazila ba, ba ma daga wasu daga cikin waɗannan ɓangarori na firak ɗin ba, kana iya ɗaukan gaskiya saboda shedan ma ya faɗi gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da wannan ɗin gaskiya ne duk da cewa makaryaci ne. Sannan kuma mu sake dawowa lokacin da kuke ƙoƙari ku keɓe wa Allah bigire ko ku ce Allah yana sama, a keɓe Allah a sama, da kuka zo kafa hujja, a cikin hujjojin da kuke kafawa kun kafa hujja da Fir'auna, kun kafa hujja da Fir'auna. Wato a fahimci maganar da nake faɗa sosai, kun ce Fir'auna ma ya yadda Allah yana sama. To yanzu a nan da Jahamiya, Mu'tazila, Ƙadariya, da su da Fir'auna wanne ne a gaba? Ko ba komai zaka ce mu Mu'tazila da Ƙadariya da Jahamiya zaka iya cewa ko ma yaya akwai ɗan ƙanshin musulunci tattare da su. Amma Fir'auna ba maganar ma musuluncin baki ɗaya, amma da ka zo ka ce, ko in ce waɗanda suke tafiya akan wannan suna kwatin, suna kafa hujja da Fir'auna cewa shi ma ya yadda Allah yana sama. Ala ayi halin, Kiristoci ma sun yadda Allah yana sama. To a nan ka kafa hujja da waye? Ka kafa hujja da Fir'auna. To ala ayi halin dai, wataƙila kai abun da yasa ka kafa hujja da Fir'auna saboda kana ganin.